Daga na ce maka da shi kenan abin ya zama faɗa, kai kuma ne ba zan burge ka ba.
Yanzu ina abinci na.
Na wuni ina ciwon kai ne, ban yi girki ba.
Zan ƙara aure.
Aure. Dan wallahi kai aure a gidan nan ka daina rintsawa kai bacci. Har kaza ma ka sai mata? Kuma babu inda zan je, a nan ɗakin zan kwana, dan ba zan yadda kwana kuna cin amana ta ba.
Eh?
Kwarai kuwa.
Wannan wani irin hauka ne?
Ba hauka ba kai, bishiyar kuka ce a kaina, amma babu inda zan je, a nan zan kwana. Sabuwar duniya.
Me yasa ba kya jin tsoron Allah ne?
Allah can kai tsoron Allah kake yi? Kana tsoron Allah ka kawo min wannan abar? Daina kallo na, in baki daina kallo na ba sai na kwakule miki idanu na fuka algungu.
Mala'ikun Allah tsine miki suke yi.
Tunda ka min kishiya ai kai ma ka zama tsinan nan. Ke na fuskanci kanki yana rawa ko? Idan kika ga mutane ma ba kya iya gaida su.
Kin san ban yi tunanin da nake ba da yake yanzu.
Zai min yadda nake so. A nan tsohon kujeran ai tun yaushe. A ina ai an koma harkar kujera mai leza. Ai leza sai za a koma. Ai wannan kwatan din ba za a ƙara amfani da su ba. Amma alaikum salam.
Wash. Wani surutun me na ji kana ta yi ne mai gida?
Yana kin fito?
Wallahi tun safiya na zauna a ɗaki na yi aiki ne na gaji. Sai yanzu nake fitowa.
Rashida, Rashida.
Ya na ganka yau cikin farin ciki ne da annashuwa da walwala.
Rashida.
Me yake faruwa?
Ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai. Ki ci gaba da taya ni da addu'a. Lalle lalle ina buƙatar addu'a ki. Kawo min ruwa tukunnan ɗan sha. Saboda akwai abubuwan da nake zuba a cikin wannan kwamfutar.
Zan koka maka mai sanyi yadda za ka ji daɗin bani labari.
Kai! Ai dole katon katon screen ɗin nan zan siya. Zan sai katon janareto wanda zai ba ko ina da ko ina wuta a gida. Sai manya-manyan TV wanda za a saka a bango. Manya-manya sababbin fitowa. Gaba ɗaya ma za a gina ƙato wanda ya fi wannan. Amma alaikum salam. A'a.
Mai gida da su sumbatu. Wai ni sumbatu me kake ta yi ne?
Wai me kike ci na baka na zuba ne? Eh Rashida? Ake kwantar da hankalinki. Tunda na gaya miki ci gaba da tayar da addu'a, ai wani abu ne taso na gaggawa na alkhairi wanda za ki murna ki ji daɗi. Kin ji ko? Rashida, albashirinki.
Goro.
Wani abin alkhairi ne taso mu. Kuma na mai tabbatar miki da cewa idan wannan abin alkhairin ya tabbata, za ki ji daɗi matuƙa gaya. Dan na mai tabbatar miki da cewa sai an kai an dawo an zo ana durƙusawa ma ana gaishe da ki. Ƙwarai kuwa.
Ni ko me wannan?
Wato wani business ne ya zo mu. Abokina ne ya saka ni a cikin business ɗin. Ne maganin dangantakar alaƙar da ke tsakanina da shi, mun daɗe ba ma haɗu da shi ba. Ya min waya ya gaya min business ɗin. Wani kamfani za mu buɗe. Wannan kamfanin da za a buɗe, shiya za ka zuba. Za ka zuba kuɗinka ne a ciki. Misali, za ka zuba kamar 500,000. Yau in ka zuba, gobe za ka iya samun naira miliyan 1 cash. Idan kuma ka zuba naira miliyan 1 yau, Gobe za ka iya samun naira miliyan 2.
Da gaske?
Wallahi.
Amma mai gida, ina kake da 500,000 da zaka bayar?
Ke ban da abinki, kin san wannan aikin da nake na gwamnati. Ba wani albashin nawa yake kafin fa sati ya ƙare. Sati guda, sati na biyu an fara shiga ana ta faman kama kaman ta yaya za a ci gaba da rayuwa. Kin ga dai tun da business ɗin na kuɗi mai yawa ne, ni so nake in fara da yawa. Kina ji? Sai ne wani tunani. Ƙoƙarina shine in ga ya ta yanda zan samu wannan kuɗin in zuba domin ni ma in samu gajiyar wannan abun. To kawai sai na yanke shawara. Kina ji na?
Ina jin ka.
Kin ga wannan gidan yana da girma. Sa'ilin nan ina tunanin zan sai da shi. Idan na sai da shi, zan haɗa har da motata duk in siyar. Idan na siyar, alabashi abin da ya zo riba, wallahi sai kin zama kamar ƴan gwal. Sai an zo ana miki fadanci. Gida kuma wanda zan gina miki, gida wanda za a miki swimming pool, a miki garden, in ɗauko in so tsuntsaye masu kuka mai daɗi a zuba miki suna yawo.
Gaskiya mai gida, ban yarda da wannan shawarar ba. Ya za a yi asirin mu a rufe ka zo ka tona mana asiri? Gaskiya ban yarda da wannan shawarar ba.
Rashida?
Ban yarda da shi ba, ban taɓa yin sa'insa da kai ba. Amma kai haƙuri gaskiya. Ban yarda da wannan shawarar ba.
Rashida, ba umarninki nake nema in samu ba. Kin ji ko? Ni kawai na nemi ne ki san abin da zan yi don kar ki ce ban gaya miki ba. To don ki sani, gida ma a yanzu haka na riga na sa shi a hannun dillalai a nemo mai siya. Ba zan fasa shigar da kuɗi na cikin wannan kasuwancin ba. Ya ina ganin alheri kina nema ki gama wata magana.
Amma dai na ga dai ni matarka ce, zan iya baka shawara. Akwai shawara a tsakanina da ni da kai ko?
To wannan shawara taki ba za ta yi ba, ba za ta yi amfani ba, ba na buƙatar ta. Shikenan, idan na samu miliyoyin kuɗi, biliyoyi, ba sai kin fi samun rufin asiri ba?
Gaskiya ka canza wannan shawarar. Don gaskiya ni bani da abin da zan iya cewa.
To shikenan, shikenan. Ba zan canja ba, ra'ayina ne ba ra'ayinki ba. Kuma ni na riga na sa wannan gidan a kasuwa, ba kuma mahalukin da ya sai hana ni. Ko na ce ki kawo gadonki, na ce ki kawo katifarki, na ce ki sai da kayan ɗakinki? Ba ɗaya daga cikin abin da na ce ki sayar a cikin ɗakinki. Ban nemi sule 5 a hannunki ba. Kuma wannan gidan ai ba ke kika siya ba, ni na siya. Kuma ba mutu ba ballantana ki ce a'a kin ci gado. Saboda haka ban yadda ba. Wannan zancen banza, zancen wofi ne.
Ah.
Kai. Ina zuwa. Ina zuwa. Eh, hello? Eh, ina jin ku. Ina ji. A'a, zan saka kuɗin fa. Zan saka, tattara su nake yi. Ina haɗa kuɗin ne duka. Duka zan saka lokaci guda zan zuba su. Eh, a'a. Kar ku damu, kar ku damu wallahi. Ka gaya masa kar i damu, zan zuba kuɗin nan. In Allah ya da a gobe ma nake son a zuba. Eh, a gobe. Yawwa. Gaba ɗaya zan zuba, gaba ɗaya. Eh, gaba ɗaya zan zuba. Yawwa, sai kun ji ni. Eh, sai kun ji ni. Yawwa.
Garzali.
Dauda.
Akwai wani abu da na tsaya na gama nazari na. Duk wani bincike da zan yi da wani saurare da duk wasu abubuwa na gama tattara kayana.
Eh.
Ya kamata yau dai na fasa na gaya maka. Duk sanda za mu zauna a majalisar nan sai na ga ka ɗau waya ka tafi can kana ɗagawa.
So nawa ne haka? So biyu ne fa daga jiya fa sai yau.
To jiya da yau ɗin ya ba zan tsirgu ba. In wani abu ne ka gaya mun.
Dauda kenan. Kar ka damu.
Me kake ci na baka na zuba? Ai za ka sani.
To.
Zai fashe, za ka sani. Mota.
To amma har ila yau wani hanzarin ba gudu ba. Na duba motar ka yau kwanaki 2 zuwa 5 ba na ganinta. Shin gareji ka kai ko ku a'a ajiye ta kai ko ku me isa meta baka hawa?
To Dauda, kai abokina ne, kuma duk garin nan babu wanda nake gaya wa sirrina da ya wuce ka. Ina so zan gaya maka wata magana, amma ta zama sirri da kani sai kai. Dauda, a matsayinmu na abokai, duk abin da ya zo na alkhairi dole sai wanda yake kusa da kai kake gayawa.
Ƙwarai kuwa.
Na farko dai, wani amini na ne, abokina, ya yi min waya ya sa ni a cikin wasu group ɗin mutane da za su ba da hannun jari, wanda hannun jarin nan kamfani za a buɗe a cikin wannan garin. Idan ka saka ₦500,000 za ka samu ₦1 miliyan. Idan ka saka ₦1 miliyan za ka samu ₦2 miliyan. Idan ka saka ₦10 miliyan za ka sami miliyan 100. Dauda, ni ma'aikacin gwamnati ne.
Ƙwarai kuwa.
In wata ya ƙare, idan na anshi albashina, da zarar an ce wata ya kai rabi, to fa kuɗin da na ansa na albashina ya ƙare. Ƙoƙari nake in ga yaya zan nema hanyar da zan nemi bashin da zan ƙarasa watan da shi. Sai ga ana kwangan baya, kuɗin ba sa isa kuma ba ka samun biyan buƙatarka. Sai na ga wannan kasuwanci ne mai rai da lafiya aka kawo mu, wanda kuma in na shige shi zan samu miliyoyin kuɗi, zan samu jari, zan zama ɗaya daga cikin masu arzikin da ni ma zan yi alfahari da kaina. Kuma ka sani, in fa wannan abin ya yiwu, ba ni kaɗai zan mora ba, kai ma da ka sani sai ka fara lasa kafin kowa ya lasa. Sa'ilin nan in tafiya ta tafiya, kai ma zan ɗauko kan an taya kan jefa ka ciki. To amma ya zama sirri daga ni sai kai, ba na so wani ya sani.
Banda saba ta juya ta.
Yawwa, kai ga wannan ishiru ishiru, kaka ce komai.
Oh. Was.
Eh, wato salam.
Wa alaikum salam.
Dauda Garzali.
Eh?
TJ.
TJ.
Ba kuna
TJ.
Eh, TJ.
Eh, waya na gan ku kuna gaina kuma kuka yi shiru kuma.
A'a, babu wani abu da muke tattaunawa illa al'amura ne na ya za a yi harkar saba ta juyata. Babu wani abu, wai ba ma tattauna wani abu ba tare da kai.
Da Dauda.
Eh?
A ga yanzu magariba ta kawo kai.
Haka ne.
Gashi kuma muna kamar na ji an kira sallah, ni zan je in sallah a wancan ɗan ƙaramin masallacin.
Wannan masallacin ko? Kwarai kuwa. To ai, to dai abin da ya kamata kenan dama.
Amma na ganin da ka san mawuce gida zan yi.
Ai kamata ya a ce ka ce mana ku tashi gaba ɗayan ku ranka takaf mu tafi sallan nan.
To ai ban sani ba ko ba wani na sani, ai shi ba kila ko Tijani yayi tashi, ni dai
A to ba shi muka ta jira ba dama muka kai wannan lokacin?
na je wancan masallacin.
Tijjani Tijjani za mu gamu.
Kawai kawai daga zuwa na. Idan ba munafunci ba saboda Allah. Daga da sai mu wuce wannan lokacin ba wanda zai magana cewa a je a yi sallah. Kuma daga zuwa kawai sai a ba kama baki a yi shiru. An bana munafunci ina da gaskiya ciki ai sai a zo na cigaba da maganar. Kawai kawai. Ba komai. A yan taiwa dai ai za mu je. Ko ma me suke kullawa. Allah ya kai mu.
Abokina? Mutane ne.
Eh, wannan.
Mutanen.
A'a.
Hello?
Kai dai kai shiru ma.
A'a. Kar ku damu mana. Gobe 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 yiwuwar haka in Allah ya yarda da kaina zan kawo kuɗin. Ni da kaina zan kawo kuɗin. Ai kun gaya min wajen, na ji na sani.
Gobe yanzu don akwai abin da nake dan jira ne. Akwai balance ɗin kuɗin da za a saka, za a turo min ne. So aka turo min zan haɗa su gabaki ɗaya sai in ɗauko. Eh, da yamma ce zai turo min. In ya turo min sai in ɗauko su da daren Allah yadda. Yanzu kuɗin ku ya zo hannu. Eh. Okay to. To shikenan sai kun gani. Yawwa.
Zai zo ko?
Eh eh.
Ai ina ji na san cewa su ne. To amma hanzari ba gudu ba. Mu tsaya mu duba da tunaninmu da hankalinmu da kuma basirar da Allah ya ba mu. Ni fa al'amarin nan, wannan ruwan cikin nan, wai a ce da shi za a jawo na rijiya da gyara a wannan al'amarin na wajenka. Idan har mutanen nan suna wancan al'amarin buga wannan kuɗin sun fika kuɗi tunda su suke yi. To me zai hana in al'amarin nan da gaskiya a ciki su su ƙwaƙwalo kuɗin nan su bugo shi su auno shi su kawo maka. Alabashi abin da suka baka sai su kwashe nasu, kai ka ɗauki naka a cikin nakan nan dama da alkawarin nawa sai ka sallame ni.
Wai me yaya za mu yi magana da kai ka zo ka ringa mun haka?
Wannan fa magana a sirrance muke yi fa.
Wannan ba a sirrance kake ba, ka buɗe mun magana ta. Ka buɗe mun magana ta. Ka buɗe mun magana ta.
To.
Wannan business ɗin nawa ne ba naka ba. Ni na gaya maka kuma da na sani da ban gaya maka ba. Domin ba cewa ne ka buɗe magana ka ringa gaya mun magana ba. Ni ne niyya zan yi ba kai za ka yi ba. Saboda ka babu abin da shafe ka. Kar ƙara samun baki a irin wannan. Kuma da kai ba zan ƙara gaya maka magana ta ba. Ba zan ƙara gaya maka sirri na ba.
To ban ka sona.
Na ka san ka ne me?
Ha?
Kana bi na bashi ne?
To dan me ka gaya mun? Ka san na gaya ma ba za ka ji shawara ba, ka tauhalar da kuɗi. Kirin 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 kirin. Eh, zan turo.
Illa ta da kai kenan. Illa ta da kai kenan. Duk inda aka ce mutum yana zai yi wani kasuwancin da zai samu wani alkhairi sai an sa masa ido. Shi isa ban so na faɗa ba, amma wai ganin kusanci yasa na faɗa. Wannan ka ƙara koya min darasi, gobe ba zan yi ba. Na bar ku lafiya.
A Garzali, dan Allah magana nan akwai kuskure a ciki?
Ko da ma haka zaman taron take.
Au. To kaga, kai din ma wallahi ba za ka san me ake ciki ba. Ai magana nan dama daga ni sai shi. Dole a gaya maka ko lalle sai ka san me muke yi. Kawai bakin ciki a sa mutane a rayuwa cukuku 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 ka dinga mutane surutu lalle sai an yi da kai, to ba za a yi da kai din ba. Na fuskanci kai ma so kake ka ji abin da ake ciki, to ba za ka ji ba.
Muna zaune tare majalisa ɗaya kullum harkan arziki ya zo ku guje ni? A a a. Ba kwa so na sani? To ko ba mai dan tafasu dai ai za mu je. Ba dai muna nan ba?
TJ.
Wai me kake ɓoyewa ne haka abokina?
TJ, ka san me nake so da kai? Tsaya mana, miya kin dalla. Allah ka bari. Kuɗi ne, tun da dai gara in fito ƙararren in buɗe maka. Kasuwanci ne, kuma nan zuba kuɗi na a ciki don nima in samu riba. Ka bari idan ya yi kyau, sai in saka ka a ciki, kai ma sai ka mori wani abu. Yanzu kuɗin zan je in biya. Saboda haka, in ma baka sani ba to yanzu ka sani ƙararra na fito na buɗe maka harka. Kasuwanci zan yi. Kasuwanci zan yi.
Haba abokina. Muna zaman tare harka ya samu ba ka kira mu mu shiga ciki ba sai daga baya? Haba abokina. Eh?
Ya kake so maka ne? So kake fasa?
To wani ko wace irin harka ce ma ne?
Harka ce kamfani ne kawai za su buɗe za mu sa kuɗi a ciki. Yawwa. Ga su masu suke kira na.
Ka san ni aminin ka ne.
Eh.
Ka yarda da ni ba ni wayan nan amsa.
Ina zuwa. Gashi.
Haba ɗan makaranta. Neman karatu ba shi ma ilimi ne. A ciki nake ba a waje ba.
Dama kai ma ɗan hanya ne?
Ai ka ji alama.
Ai ban san a ciki kake ba.
Ai a ciki nake.
Amma tunda a ciki kake yanzu, to mu ma za mu baka aiki. Ka yi ƙoƙari ka samar mana mutanen da za mu yi aiki, kai ma akwai naka kasan.
Wallahi duk abin da kake yi muna ganin ka Garzali.
To.
Jira kawai muke yi ka saka mana kuɗi mu yashe ka.
Gaskiya ne.
Ba za ka sake jin ɗuriyar mu ba.
Sai na ji ka. Aha, ya yi ɗan gari.
A shi kenan. To, na gode. Ka gani ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna zaune tare ka zaga kai a tunaninka harkan arziki ne ya samu. Yana wadan Allah ya sa na zo ba. Da shi kenan ka rabu da gidanka, ka rabu da motarka, gashi ba kuɗi. Da ƙarshen kila ka hauka ce. To kaga nan gaba. Ka rinka sanar da mu abokananka. Ta yi wa ƙila akwai wanda ya san wannan harkar da kai baka sani ba.
Gaskiya ne.
Kaga wanda Allah ya kawo ni ba da shi kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko.
Gaskiya ne.
Babu gida, babu mota, babu kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu tunda Allah ya sa baka rabu da gidan nan baka bar gidan ba.
Eh.
Sai ka je ka maida musu da kuɗin.
Gaskiya ne.
Ka ce ka fara sai da gidan.
Gaskiya ne.
Dan gidan nan shine rufin asirinka.
Gaskiya ne.
Mota ko idan ka ga dama ka iya zuwa ka sai motar da ka ga dama da ragowar canjin ka.
Gaskiya ne.
Ka gane? Saboda haka sai in ce kai Allah ya kyauta na gaba.
Na gode, na gode.
Kai Allah ya kyauta na gaba.
Na gode Tijjani.
Allah ya kyauta na gaba.
Na gode.
Kai Allah ya kiyaye. Allah shi kyauta.
Ka san ta?
Waye zai ce duk garin nan bai san Lantana ba? Ai shahararriyar 'yar fim ɗin nan ce kuma jaruma ce ta gaske.
To lambar ta nake so ka samu min.
Samun lambarta zai yi matuƙar wahala. Kafin a ce in haɗu da ita har in ganta in samu lambarta za a ɗauki lokaci.
Idan muna kallo da matata a gida, idan ina kallon fim ɗin yarinyar nan ko irin zaƙuwa da azarbaɓi da nake nunawa na matuƙar ƙaunarta.
Ni duk zamana da Alhaji, yaushe Alhaji zai ɗauki kyautar ₦2,000 ya bani?
Kuɗin makarantar yara, kuɗin ɗinki na, sannan kuma kaga kayan abincinmu sun yi ƙasa.
Yanzu waɗannan kuɗin da kika lissafa min kina tunanin ina da su ne?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alkhairi a cikinku wanda ya fi kyautata wa iyalinsa.
Kuma ina ganin dai kamata ya ma dai in zauna in fasa fita domin na zauna ki karantar da ni, domin na ina kallon cewar kina kallo na ne gurgurmin jahili.
Action!
Abokina, wato harka nake so mai rai da lafiya. Abokina, ga lantana ta to. Gaskiya Lantana, kin shiga cikin zuciyata kuma ina so ki zamto min uwar 'ya'yana.
Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara. Kuma ka san ina son ka sosai. Da son ka nake kwana da shi nake tashi. Ta ya za in yaudare ka? Amma kuma sorry, I made a mistake.
Kin manta?
God, haba a ce ana ta yin wannan abu an kasa yi.
Yaƙi da zuciya.